Yallaɓai, ai har ka yi kowa ya sani fa yanzu ba ko ina ka ba daɗi wallahi. Ba daɗi ko ina ka sani.
Wato ita tsari na shugabancinmu ne ya zama rana ƙuna inuwa sanyi.
Wannan abu kai.
Rana ƙuna inuwa ƙuna.
Komai ya lalace.
Mun rasa inda za mu sa kanmu.
Kai.
Gabaki ɗaya harka ta tsaro ta zama duk abin da ta zama.
Komai ya lalace.
Ko ba ka ba? Mai riga, da can da muka sani harkar tsaro da ka ce ɓurin za a kawo maka ɗauki.
Wallahi. Kana kwance.
Kana hankali na kwance, kana gidanka kai baccinka lafiya. Baka taka kowa ba, bai taka maka ba. Amma kaga yanzu tsarin nan, kai ma da baka jangala ba a cikin rigima kake, bare kuma ka jangalo.
Abu ya lalace.
Sai dai Allah ya ba mu lafiya.
Yallaɓai. Ka yi haƙuri. Bikin Hawa da Buba.
Buba na wajen ɗan wajenka?
Yawwa.
To.
To Allah kai haƙuri.
Ya zo kusa ne?
To ai dole in gaya maka.
Gaskiya ne.
Mu muna cikin daji.
Eh.
Ko kuna cikin gari ko?
Gaskiya ne.
Allah.
Eh, na'am.
Zumunci.
Gaskiya ne.
Zumuncin Allah.
Gaskiya ne.
So nake ka ɗauki nauyi, komai na baka hannunka. Kai komai.
Ayo, ai wannan mai riga, in dai wannan ne, ai ba da zance ne haƙuri ba ne.
Yawwa.
Mutumin da ka girmama ni, ka karrama ni, ka ɗauki wannan abu ka danƙa ma a hannuna, matsayi da kima irin ta aure.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ka ce kuma ni ka bani jagoranci abin, to me zan ce ma an banda na gode? Na gode wallahi.
To na ji daɗi.
Na gode, wannan kuma babu komai.
Sai mu jira lokaci.
Idan Allah ya kai mu.
Yau kuma akwai kuma zance na biyu.
Na'am.
Bisa al'adarmu na Fulani ko?
Haka. Eh.
Muna shaɗi.
Au.
Za a yi shaɗi.
Wai har lokacin ya zagayo ne?
Ai, shi Allah, abin ai kamar mafarki.
Ya daga kamar yau aka yi abun nan.
Sosai kuwa. Za a yi shaɗi.
To.
Eh, zan gaya maka tun da abu ne na taro.
To, abin da za a yi, mai riga.
Yawwa. Yawwa.
Na san da yaran ku ba fitinannu ba ne.
A babu.
Ba kuma wani abubuwa suke wanda suke za su tada hankali.
A shaɗi kawai za a yi.
Ko ba gaskiya ba? Amma ka jira ni tukuna, zan zo har riga zan sanar da kai.
To.
Dan sai dole sai na je na faɗa a sama. Zan je in samu dagaci na gaya mana ce to kamar yadda aka saba duk shekara a al'ada ana shaɗi. To zan zo, mai riga ya same ni ya mun bayani. To muna so ka sahale mana domin ai wannan abu lafiya.
Madalla.
Ka san abu ne za ku yi doke-doke.
Shaɗi Shaɗi ne.
Za a yi. Ingere, ingere, eh, a gaida iyalin, a gaida iyalin, wannan ba komai.
To Allah kai mu lafiya.
Zan san duk yanda zan yi.
To na gode.
Eh, zan san duk yanda zan.
Na gode Allah.
Wannan ai girmama ni kai. Ai dole in ɗau wannan abun da muhimmanci. Eh, a tsari irin naku da ba kowa kuka yarda da shi ba. Ka zo ni ka bani girma na a matsayina na ka san ni wakilin jama'a ne. Ka ce komai ka tattara ka bani auren ɗa. Eh, ai dole ma na je na yi iya bakin ƙoƙari na in Allah ya so yarda. Allah ya nuna mana lokacin. Eh, bari in koma. Madalla.
Ƙaddarar rayuwa kenan. Ah, akasi na ƙaddara ke sa zuciya take kama ciwo. Rashin aminci tsakanin abokai tamkar gyaɗa ne babu bawo.
Buba.
Na'am.
Sannu.
Yau baba.
Ga wannan ka sa a jikinka.
To baba.
Zai taimaka maka matuƙa gaya. Kuma ba wai don Hawa ba. Muna fatan ka zama ka kare ƙimar mu ta zuriyar mu gabaki ɗaya da gidanmu. Kuma Allah ya baka nasara.
Amin summa amin baba.
Ko burinka na duniya ka ci masa.
Insha Allah baba, ni zan yi nasara sai na tabbatar da Hauwa ta zama tawa ni ne kaɗai.
Mu ma haka muke nema yanzu ne tukuna. Ka sha wancan tsumin na bakin kuka?
Jiya na sha, yanzu ma haka inna ce ta bani nake sake sha yanzu ma.
To. Duk abin da na baka ka yi amfani da shi, kuma sannan ba fa shi kaɗai ba ne ba. Akwai abubuwa daga baya zan baka, amma dai wannan yanzu na baka ka kula da shi ba fashi.
Insha Allah zan yi duk abin da ka ce baba. Baba, zan yi duk abin da ka ce.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Idan rana ta faɗi ka je bakin kogi ka ciro min ciyawa ta bakin kogin, an yi ta sharaf ka kawo min.
To insha Allah baba, zan je na ciro ta.
Ƙaddarar rayuwa kenan.
To na gode baba. Na gode. Aradu Ilu sai ya raina kansa, sai ya san ya taɓa ahalinmu.
Ƙaddarar rayuwa kenan.
Buba.
Baba Elijam?
Yau sannu.
Sannu baba. Kusa baba.
Alhamdulillah. Kara kake tarawa?
Yi wallahi baba, ina so in yi kara ne, ina son zan je in kai gida.
Haka ne yayi.
Wallahi shi ne.
Sannu. Buba.
Sai.
Yau sai kana ji ko?
Na'am baba.
Ki iyali. Ki mace in kai mace ko?
Na'am baba.
Sai haƙuri. Ka ji haƙuri. Ka ga yanzu ga juna biyu.
Gaskiya ne.
Mace mai juna biyu ko? Akwai fushi. To kuma kai sai ka yi haƙuri.
To baba.
Ka ji ko?
To baba.
Ka yi haƙuri hankali.
To baba.
Yawwa. Ina shanun suke?
Wallahi suna can ɗazu, Halifa da Siraja ne ma tun ɗazu suka fita da su.
To.
Halifa da Siraja ne suka fita da su, amma na san Allah da zuwa yamma za su dawo.
To. To shikenan.
Insha Allah.
To shikenan.
To baba.
Ni ma zan fita sai na dawo.
To baba, to sai a wuce ba.
Madalla.
Sai a wuce ba.
Amin, amin, usa.
Me ya ce baba?
A usa. Usa.
Me ya ce baba?
Amin.
Ƙaddarar rayuwa kenan. Akasi na ƙaddara ke sa zuciya take kama ciwo. Rashin aminci tsakanin abokai tamkar gyaɗa ne babu bawo. Wallahi sam ba.
Assalamu alaikum. Sannu da aiki.
Sannu da zuwa. Har ka dawo?
Wallahi na dawo. Ya jikin naki?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi. Wai me yasa na yi miki magana akan cewa ki daina yin girki da kanki, ki daina, amma har yanzu kin ƙi ki daina? Wai me yasa ki kike haka ne? Ba fa na son ki dinga wahalar mun da kanki. Kar ki manta ga abin da yake jikinki. Gaskiya ba na so. Ba na so ki dinga yi kwata-kwata. In dai na zo na same ki, na fi son in zo in ganki kina zaune kina hutawa. Ban son ki dinga wahalar da kanki. Kar ki manta fa ga abin da yake jikinki. Yanzu to ya jikin naki da yanzu?
Da sauƙi.
Ƙaddarar rayuwa kenan.
Wanne ne shimfiɗa kawai? Bismillah. Hauwa, na ce miki ba na son yawan aikace-aikacen da kike yi. Ba na son abin da zai cutar min da ke, cutar min da abin da yake cikin ki.
Haba Buba, girkin ma in ban yi shi wa zai mana shi?
Gaskiya ni dai ba na so. Tun yaushe na yi miki magana, na yi miki magana. Ba kya duba abin da yake jikinki ne wai? Me yasa kike yin haka ne Hauwa?
Kai dai kullum maganar cikin nan, ko kunya ta baka ji?
To ai dole ne magana ciki. Kar ki manta fa shi ne magaji na. Yanzu dai ina fata babu abin da ke damun ki, babu abin da yake miki ciwo.
Babu. Ba abin da na tabbata ba abin da ke damu.
Kin tabbata?
Bari in tashi in ɗauko ma abincin rana.
A'a, a'a, dakata, dakata, dakata. Zan je da kaina na ɗauko, kar ki wani damu. Na gode.
Ƙaddarar rayuwa kenan. Rashin aminci tsakanin abokai tamkar gyaɗa ne babu bawo. Wallahi sam ba ni jira kuma zuciya ba ta haƙura.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Kina nan a zaune? Ai ban sani ba ina ciki tun ɗazu da na dawo, da yake na dawo a gajiye.
Gaskiya kam ba. Akwai gajiya.
Shi ya saka. Wannan ne abincin nawa?
Abincin ka ne wannan.
To shine kuma kin san ina ciki ba za ki min magana ki ce in taso in ci ba. Ko da ban ci abincin nan ba, na san yayi matuƙar daɗi. Saboda wadda ta yi abincin ta musamman ce.
Kai Buba, ba na son tsokana, ka fara cin abincin mana. Sai ka ji abin da bakinka zai gaya ma.
Rayuwa kenan.
Ido ba mudu ba, ya riga da ya san kima. Ina da tabbacin abin da na yi zato shi zan ji ɗanɗanonsa akan harshe na. Amma tun da kin ce in fara ci, bara na fara na ci. Tun da nake ko? Kin san menene? Ban taɓa cin abincin da yake da daɗi kalan naki ba. Duk abinciccikan da nake ci, har yau na ƙi na samu abincin da yake naki daɗi. Abin yana bani mamaki.
Ni kan Buba, ba dan kar ka yi fushi ba, anya da ba zan ce santi kake da kake cin abincin nan kuwa.
Wato kuwa Hauwa, ban da burin na ga Allah ya sauke ki lafiya. Hankalina ya kwanta. To bara In na gama cin tuwon sai na baki labarin. Kin san Allah? Daga ran da kika sauka lafiya, ina tabbatar miki babu kalar wasan da ba za a yi a cikin wannan rigar ba. Kin ga za a yi shaɗi, za a yi sharu, za a yi garaya, za a yi gangi. Kai dukkanin wani wasanni da kike tunani ba wanda ba za a yi ba.
Ni kan Buba, idan kana wannan zancen sai a ce a kanka ka fara haihuwa.
Ko ba a kaina aka fara ba, wannan za ta zamto ta musamman a cikin rigar nan tamu. Don na tabbata sai ta shafe duk wata tarihin wata haihuwa a cikin garin nan.
Ba ni jira kuma zuciya ba ta haƙura. Mai cin amana fushi na raba a kansa dole wajibi ne. Ƙaddarar rayuwa ce.
Buba. Buba, Buba ka tashi mana. Buba.
Hauwa, ina jin ki, me ya faru kike tashi na?
Kamar ihu nake ji daga nesa.
Kai, Hauwa, ta yi wa firgita kika, ba wani ihu yanzu da ake a nan wajen. Ina kwance tun ɗazu, na gaji ne, ba wani ihu a nan wajen.
Ba wani firgita da na yi. Wallahi da gaske ne ina jin ihu mutane, ina ta jin motsi tun dazu wallahi.
Bara na duba to. A ba komi, dama na fito ne da ɗan dudduba dai in gani. Sai dai gaskiya daga wata rigan ne, amma dai ba ta nan ba ce gaskiya. Dan na duba ba motsin wanda na ji. Ni ban ji motsin kowa ba. Ki koma ciki. Ba fa komi na faɗa miki.
Ta ya zan koma ciki ina jin hayaniya da ƙara a gurin nan?
Ki koma ciki, ba komi. Sai dai daga makwabciyar riganmu ne, amma nan ba komi.
Ƙaddarar rayuwa, ƙaddarar rayuwa, ƙaddarar rayuwa, ƙaddarar rayuwa. Kaddara, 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 ƙaddarar rayuwa. Ƙaddarar rayuwa. Ƙaddarar rayuwa.
Inna lillahi.
Me na muku?
Zauna! Ki zauna! Don uwaki, uwaki.
Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi, kar ku cutar da ita. Kar ku cutar da ita, dan Allah.
Banza.
Ku taimaka.
Kame shiru! Kuna ji na ko? Ku kwanta mun da ita sosai, ku daure ta. Hey! In kika sake magana, zan kashe ki kawai. Binne ki a nan. Ku daure shi sosai.
Ƙaddarar rayuwa. Ƙaddarar rayuwa. Ƙaddarar rayuwa.
Kowane irin wawaye ne? An ce ku daura shi, kun tsaya kuna sarke shi.
Kaddara, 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 kaddara.
Ku daura shi sosai.
Kaddara, kaddara, kaddara. Ƙaddarar rayuwa.
Ya isa haka, ya dauru, ya dauru. Ku ɗauke shi.
Kaddara.
In kika ƙara ihu, sai na yanka ki.
Rayuwa.
Kai! Kai ne Basamude. Kai za ka ɗauke shi ka sa shi a nan kafaɗanka. Ku tafi da shi. Ka ɗauke shi mana. Sha sha sha. Ku bi shi. Ke!
Da ƙaddara ke sa zuciya take
Ki mai shiru. Ki mai shiru. Kina ji na ko? Idan kika sake buɗe baki kika ihu, sai na kashe shi. Kina ji na ko? Ki bari sai mun tafi. In ba haka ba ko zan kashe shi. Kar na sake na ji ihunki, ko na ji maganarki. Kina ji na ko? Kai kuma ka zagaye man ita sau uku. Ya isa haka. Mu je.
Abokina ya ci amana ta.
Dan iska.
Ƙaddara ce, ƙaddara ce.
Dangana rigijin, dangana rijim. Cirororo, ciro gauɗe, haba gamji mijin maza. Dangana rigijin, dangana rijim, dangana rigijin, dangana.
Baba, yau na ga kana cikin farin ciki.
Ai, zauna ki ji farin cikin da nake.
Baba, yau dai na ganka cikin farin ciki matuƙa.
Farin cikin da nake, naki ne.
To me yasa ka farin ciki?
Saboda kaf duk abin da nake so za ki kawo min cikin sauri. Abin na ce kaza, za ki dafa, za ki kawo, za ki komai da komai. Farin cikin naki ne. Wallahi. Sai dai kuma idan na yi, na yi, na yi, sai kuma wani baƙin ciki ya tushe ni.
Amma baba, gaskiya ba na son ina ganin ka cikin damuwa. Ka daina tuna abin da zai sa ka ɓacin rai, yana taɓa min zuciya.
Wato babaki, duk wani abu da nake so haka take kawo. Sai ta kawo ta ajiye, ta yi wannan, ta yi wannan, ta yi wannan, ta yi can ta kawo. Shi nake tunani. Wallahi duk wani damuwa da kika ga ina yi idan raina ya ɓaci, rashin babaki ne. Lokacin tsohuwan nan ta yi aikin, ta yi komai. Babu wani abin da ke firgita mai ita. Gaba ɗaya duk kin kama. Kin yi.
Ko kaɗan baba, ba na sha'awar zama cikin mutane. Ka ga yadda Allah ya ɗauki ran mahaifiyata a gurin nan?
Eh.
Haka nake fatan ni ma Allah ya ɗauki rayuwata a gurin nan.
To ba amin ba. Saboda ai za ki yi aure. Kuma zan ba da kibo miji. Kuma a samu Allah ya bani in samu miji gogagge namiji sosai wanda zai aure ki. Kin ga kamar Dumba ɗin da ya zo. Bai ƙara dawowa ba. Bai sake dawowa ba. Da ya dawo da ke zan haɗa ku.
Yanzu dai baba ga abincin ci.
Ke ba kya son magana, nan ko magana ne na kirki. Ni ba zan ci ba, ci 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 ya ci ki.
Haka in ba za ka ci ba ni ma baran ci.
Wato wani labarin da rikicin dangana rijin da kika ina yi.
Ƙaddarar rayuwa kenan.
Ƙaddarar rayuwa kenan. Ah, akasi na ƙaddara ke sa zuciya take kama ciwo. Rashin aminci tsakanin abokai tamkar gyaɗa ne babu bawo. Wallahi sam ba ni jira, kuma zuciya ba ta haƙura. Mai cin amana fushi na raba a kansa dole wajibi ne. Ƙaddarar rayuwa ce, ƙaddarar rayuwa haka ne. Ƙaddarar rayuwa ce, ta sa na ga abin da ban yi zato ba. Ƙaddarar rayuwa ce, wayashe mafarki zai zamo gaske. Ƙaddarar rayuwa ce, abokina ya ci amana ta. Ƙaddarar rayuwa ce, ƙaddara ce, ƙaddara ce. Ƙaddarar rayuwa ce, ƙaddarar rayuwa kenan. Ƙaddarar rayuwa haka ne. Ƙaddarar rayuwa ce, ta sa na ga abin da ban yi zato ba. Ƙaddarar rayuwa ce, wayashe mafarki zai zamo gaske. Ƙaddarar rayuwa ce, abokina ya ci amana ta. Ƙaddarar rayuwa ce, ƙaddara ce, ƙaddara ce. Ƙaddarar rayuwa ce, ƙaddarar rayuwa kenan. Ƙaddarar rayuwa kenan.
Yanzu wannan bawan Allah, me kika samu shi a kan shi?
Baba, na sha gaya maka ka sanya yaƙinin ka a kaina ka haifi jaruma, kuma zan zame ka garkuwa da duka ahalanka.
A'a, ba haka ba ne, ina tambayi ki an haɗa garafuni an bashi?
Yanzu dai muna buƙatar ya samu lafiya tukunna.
To sai kin haɗa garafuni domin idon shi ya buɗe. In idon shi bai buɗe ba, wani lafiya da zai samu. Bari ga miki. Sai shekarar ana a kwance.
To bari in je in jiƙa mishi abin da zai.
Ba zan ɗauko min burgami na. Ai buƙatar mu dai idan ya buɗe. In idan ya buɗe ai shi kenan. A komai cikin shi. Wallahi ba komai cikin. Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya. Ba ki gani ba ne? To zo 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 zo, in ki gani ki zo. Ba tarkace ba ne, ba komai ba a gurin? To in ya tashi a bashi. In ko bai tashi ba zai gashi rigingine. A sa bakin a buɗe ko da adda ne. Sai a ɗura mashi maganin sai ya ƙare. Domin cikin nan ba komai a cikin nan. Mara lafiya ciki ba komai ba magana. Hayya. Allah sauƙi. Allah sauƙi. Bari in ɗauko maka wannan kai.
Ƙaddarar rayuwa kenan.
Ƙawata.
Yanzu na shiga gida inna ta ce min kina nan gurin, ta aiko ki ɗiban mata ruwa.
Wallahi inna yanzun nan ta ce min in ɗau in ebo mata ruwa.
Kwana biyu ya kike?
Wallahi lafiya ƙalau. Ta yani mana ƙawata.
Ke baki da aiki, kullum in na zo in dai kina aiki sai kin sa ni na taya ki. Sai shi
To in baki taya ni ba zama zaki kina kallo na?
Mhm. Kullum ke dai ki ta sa aiki. To. Wayyo bisa.
Ƙawata.
Na'am.
Kin san menene? An sace Buba fa.
Mm, sai kin faɗa. Buba kuma. Wane buban kike nufi?
Buba dai da kika sani, ƙanin Lado. Salan ma da ya bi shi yanzu babu shi babu labarin shi, an sace shi.
Yaushe wannan abin ya faru ƙawata? Ban sani ba, ban ji labari ba.
Ƙaddarar rayuwa kenan.
To, nan dai da ka gani ya kamata mu gaya maka ko mu su waye. Kaga wannan iyata ce. Mu kenan an dajin. Saboda haka Allah ne ya kawo zaman mu nan gurin. A nan muke. Daga ni sai iyata a nan daji. Duk wani abubuwan da ya faru haka ake yin sa. Kai kuma tunda Ubangiji Allah ya kawo sauƙinka da lafiyanka a hannun ta hannun yata, sai ka ƙara godiya, a gode wa Allah. Sai ta haɗu da kai a cikin wani mawuyacin hali, ta ɗauko ka ta kawo ka nan. To duk abin da wannan yarinya ta kawo ba zan ƙi shi ba, dole ni ma sa hannu. Amma Allah ne ya cece ka, ita ce ta cece ka. Duk magungunan da aka yi maka gaba ɗaya hannunta ne, ita ta zo ta haɗa maka.
Na gode sosai da irin wannan taimakon da kuka yi mini. Duk da cewar ba ku san ni ba, ba ku san ko daga ina nake ba. Kuma ni ban san da me zan biya ku ba da irin wannan taimakawa da kuka mun kuka ceci rayuwana. Sai dai in ce kawai Allah ya saka da alkhairi.
Amma ai mu a wannan aikin da lafiyanka da komai duk ya fito daga hannun Allah ne da wannan yariyar. Ita ce ta taimake ka. Tunda ita ta haɗu da kai, ita ta kawo ka nan gidana. Ni ko duk abin da ta ɗibo ta yayi mu ta kawo mun, ni ma zan sa hannu in karɓa. Eh, ba komai.
Na gode sosai.
Ba komai. Ai mu wannan aikinmu ne. Eh, don a kyautata ɗin Allah ya ajiye mu a nan, ya haɗe mu a nan turba.
Ba buƙatar ka gode mana, domin ya zama dole ne ka taimaki mutumin da duk ka gani a cikin mawuyacin hali.
To wai kai me hito da kai daga gida? Kuma ina ne garinku?
To, ni dai mutumin Rugan Shehu ne.
To.
Kuma na biyo shawun wasu mutane ne da suka shigo riganmu nan ƙauyenmu. Suka yi ta'addanci. Idan ka ga ta'addancin da suka yi, ba zai misaltu ba wallahi.
Kaji. Ba ka kai kuka. Ai miƙewa za ka yi kawai ka ta gaya mana magana a hankali. Ba wai wani za ka nuna damuwanka ba ne kana ɓata rai kana kuka. Eh?
Shawun ɗan uwana na biyo shi ne abin da ya ɗaga mun hankali. Kuma daga nan ban san me ya faru ba sai yanzu da na waye gari na gani a nan gurin.
Ina jin ke wadda kika gani ina jin shi ne.
Baba, wani ɗan uwana suka ɗauka, suka tafi da shi, ban san ina yake ba, ban san ya zan yi ba.
To ai kai ka samu lafiya da kai ɗau kai ka baka tar da su ba. Don da ka riske su da sai dai wani ba kai ba. Da wannan labarin ba shi muke yi ba. Tabbas da ba shi muke ba wannan labarin. Saboda su tun da muka zo nan a wannan ƙauyen, in ka ga wani cin mutunci da wani wulakanci da wani abubuwa da suke wa mutane, Allah shi kaɗai ya sani. To bari in gaya maka, ai wa'annan mutane, bari in gaya maka, tun da muka zauna nan hanya duk wani abubuwa na zalunci, na cin amana, na cin mutunci, wallahi ba wanda suke yin shi sai mutanen Barde. To gado yayi. Shi ma gado yayi wannan gidan sarautan, ba banda ɓanna ba abin da suke yi. In gaya maka wannan magana. Saboda haka ina tabbatar maka Allah ne ya kwanakinka na gaba har ta zo ta same ka ta taho da kai. In gaya maka. Ke, ki haɗa kayansa ki ɗaure masa kayansa. Kin ji ko? Ki haɗa masa, ki abin nan, ki kawo na guzuri ki haɗa mashi a kayan, ka kama hanya ka tafi gida. Kina ji na? Ki haɗa masa guzuri da kayayyakinsa da ɗan wani tsaraba mai ɗan gwaɓi-gwaɓi, ki haɗa masa wanda zai kai shi garinsu. Eh, maza ki haɗa kayansa gaba ɗaya ya ɗauka tafi. A za ka iya dan tafiya? To alhamdulillahi. Bari in ɗauki wannan.
Ƙaddarar rayuwa kenan.
To kaga wannan? Kan a jikina ka ganta saboda ƙaunar da nake mata. Gadonta na yi.
To kai ma ka je ka sa a jikinka. Ka gane? Ina kayan yana ciki ne? Eh? To, ku ji.
To na gode sosai baba.
To, to.
Na gode.
Ƙaddarar rayuwa kenan.
Sale, ya kamata ka tashi mu tafi da sauran tafiya a gabanmu. Wannan fa hutun jaki da kaya muke yi.
Hande in bone. Tabbas baki san irin matuƙar gajiyan da na yi ba. Domin ni ko lokacin da muna tashi da shanunmu ba mu taɓa yin irin wannan tafiyan ko da a cikin daji ba.
Yanzu dai ka tashi mu yi harama.
Ƙaddarar rayuwa kenan. Akasi na ƙaddara ke sa zuciya take kama ciwo. Rashin aminci tsakanin abokai tamkar gyaɗa ne babu bawo. Wallahi sam ba ni jira kuma zuciya ba ta haƙura. Mai cin amana fushi na raba a kansa dole wajibi ne. Ƙaddarar rayuwa ce. Ƙaddarar rayuwa haka ne. Ƙaddarar rayuwa ce. Ta sa na ga abin da ban yi zato ba. Ƙaddarar rayuwa ce. Wayashe mafarki zai zamo gaske. Ƙaddarar rayuwa ce. Abokina ya ci amana ta. Ƙaddarar rayuwa ce. Ƙaddara ce, ƙaddara ce. Ƙaddarar rayuwa ce. Ƙaddarar rayuwa kenan.
To Sale, mun zo inda za mu raka ka. Idan ka bi nan hanya ita za ta sada ka da rigar.
To, Shara, gaskiya ban san da wasu irin kalamai zan yi amfani domin na miku godiya ba, ke da mahaifinki. Tabbas ba ƙaramin taimako kuka yi min ba.
Ba damuwa, mu dai fatan mu duk sanda hanya ta biyo da kai ka kawo mana ziyara.
Shara kenan. Ai zuwa wurinku ya zama mun tamkar dole, domin ni da ku ai mun zama abu ɗaya. Kuma daɗin daɗawa ma duk mutumin da ya yi sanadiyan ceton rayuwanka ai ya zama ma naka. Saboda haka zuwa wurinku ya zama mun dole. Ku ne fa kuka yi sanadiyan nake rayuwa har nake numfashi a yanzu a cikin duniyan nan.
To, yanzu dai ka kama hanya ka isa da wuri, kaga yamma na yi, ka samu ka isa da wuri kafin rana ta faɗi.
To shi kenan. Na gode sosai.
Kaga dajin nan yana haɗare da namun daji masu haɗari. Ka yi ƙoƙari ka wuce da wuri. Wasa nake maka. Allah ya tsare hanya.
Ƙaddarar rayuwa kenan. Akasi na ƙaddara ke sa zuciya take kama ciwo. Ƙaddarar rayuwa kenan. Rashin aminci tsakanin abokai tamkar gyaɗa ne babu bawo. Wallahi sam ba ni jira kuma zuciya ba ta haƙura. Mai cin amana fushi na raba a kansa dole wajibi ne. Ƙaddarar rayuwa ce. Ƙaddarar rayuwa haka ne. Ƙaddarar rayuwa ce. Ta sa na ga abin da ban yi zato ba. Ƙaddarar rayuwa ce. Wayashe mafarki zai zamo gaske. Ƙaddarar rayuwa ce. Abokina ya ci amana ta. Ƙaddarar rayuwa ce. Ƙaddara ce, ƙaddara ce. Ƙaddarar rayuwa ce. Ƙaddarar rayuwa kenan.
Assalamu alaikum. Ni na zo da shi daga a daji na tsince shi. Akwai wani matsala da ya same shi. Da kuma tafi ma. Inna lillahi wa inna ilaihi. A'a. Ko abin nan ya sha ne ko kuma ya oho. Cikin da yayi cikin shi ma dai kumbura.
Gashi.
To. Ya hankali, zauna, zauna.
Rashin aminci tsakanin abokai tamkar gyaɗa ne babu bawo. Wallahi sam ba ni jira.
Sannu, ka ga nan gidana ne. A nan muka mallaka, nan muke zaune, ba wani ba wata. Ka gani? In Allah ya taimake mu ya baka, aka taimaka aka dan baka tuwon magani ka ci ka ƙoshi ka samu lafiya. Nan za ka bar mu ka tafiya ka. Wallahi.
Baba, wannan ɗin wane ne shi?
A daji na tsince shi. A gindin wata bishiya a kwance. Ko ganyen makuwa ne ya kama shi ya taɓa shi ko kuma mutanen ne ban sani ba. Na yi iya ƙoƙari da in samu magana ba a bakin shi da shauransu duk ban samu ba. To amma na san abin da zan haɗa in bashi.
Allah ya bashi lafiya.
Am kawo mana abinci tukun. Samu samu ɗan taɓawa. A'a. Ai abin Allah. Wannan ƴata ce. Ita kaɗai na mallaka. A duniya kabban da wani ɗa sai ita. Saboda haka Allah ba ni ita, ni kuma rena da ita ta koyi wannan sana'a ta ma ta koya. Eh, ta iya sanu kaji? A'a.
Akasi na kaddara ke sa zuciya take kama ciwo. Rashin aminci tsakanin abokai tamkar gyaɗa ne ba.
Kai ba samu da.
Wallahi sam
Ashe ba ku da hankali?
kuma zuciya
Ba ku ajiye shi ku kama barci?
amana fashi na raba akan
Kai wani irin jahili ne? Kai wani irin bagidaje ne? Eh? Wallahi tallahi. Idan na sake samun makamancin wannan, wallahi sai ranku ya ɓaci.
Wayashe mafarki zamo gaskiya.
Kai! Alƙaluma sun nuna nan da minti kaɗan wannan yaro zai gudu.
Kun ji ko? Kun ji abin da nake faɗa muku ko? Ba samu da kai wani irin jahili ne.
Lallai mu gaggauta barin gurin nan. Gurin ba sa'a.
Ku tashi mu tafi. An iska. Mahaukata kawai. Ka ɗauke shi. Ku riƙe shi mu je. Boka, mu je.
Ƙaddarar rayuwa kenan.
Subhanallah.
Allah sauƙi.
Ba kyau ba daɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu bai daɗi ba.
Kai, kai.
Wannan abu bai daɗi ba. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu.
Amin, amin. Wannan zalunci ne haka kawai. Ban ji ba ban gani ka kama yaro ba ka ba dalili. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi ba na bacci. Kullum ma haka ne haka nake kwanciya ba bacci.
To ina za ka yi bacci? Babban ɗa kuma yaro ya kawo ƙarfi. Ba ma wai zancen cewar a nan rigagen ku ba. Hatta a cikin gari ana labarin yaron nan wajen ƙoƙarinsa da jarumtarsa.
Sai.
Eh, ga kunya da kawaici irin naku na Fulani.
Kai, wayyo,
Kuma shi kenan sai a samu wani azzalumi, wani macuci.
Kai.
Kawai kai ka je ni babban burinka duk inda ka samu labarin an ce ga wani jarumin yaro matahi sai ka kame shi ka je ni ka ajiye shi.
Wallahi.
To ka tsaya kai amfani da iya taka jarumtar ma.
To, saboda Allah. Kai.
Wannan ai cuta ce.
An shushe mu Allah.
Wallahi wannan zalunci ne.
Wallahi bai Bai ji daɗi ba.
Wannan wani irin zalunci ne.
An shushe mu ƙwarai wallahi an shushe mu.
To amma mai Fulani bisa shawara.
To.
Ko ba gaskiya ba?
Na.
Ka san Bahaushe yana faɗar magana. Yace wata ya Allah kiwo ya fi Allah na nan.
Haka.
Ko ba gaskiya ba?
Haka.
Me zai hana, tunda dai kai mai faɗa a jini a nan eriyoyin naku. Duk fulanin nan gaba ɗaya daga nan har haɗi. Har in ganuwa duk inda ka sani.
Haka ne.
Idan ka faɗa za a ji. Me zai hana ku taru, ku tattara ku koma cikin gari, kuma ku shiga cikin al'umma ku saje, ku rabu da jejin nan haka? Tunda farmakin nan an yi an daɗe yi.
Yau kuma Yau kuma mu nan da ka gama nan kuma ai da kuma ke kuma kin gari kuma ga shanu ga dabbobi duka, kuma ina za a sha ruwa a sha abinci? Ai na ɗan da haka Allah ajiye mana. Sai haƙuri kawai ta addu'a.
Mu ma can masallatan namu duk mun sa ana ta addu'a.
Mun gode, Allah ba zaman shi.
Allah ya magana abu.
Allah ba zaman shi, mun gode.
Allah ya kawo ƙarshen su wannan abu.
Amin.
Ya kai kuma addu'ar da muke ma Allah ya fito da wannan yaro.
Na gode.
Allah ya kuɓutar da shi.
Ya Allah.
Allah ya maganin su.
Na gode.
Eh.
Na gode.
Ƙaddarar rayuwa kenan.
Wannan abu dole ya dame ni. Kaga kullum yarinyar nan tana cikin damuwa. Ga tsohon ciki a jikinta. Shi ne nace dan Allah dan Annabi mu san abin da za mu yi a kai. Gashi shi abokinsa ya tafi, shi ma har yanzu bai dawo ba. Ina zan sa rayuwata? Kuka ba zan daina kuka ba, na safe daban na rana daban.
Yau haka ne, an baki haƙuri. Shawara yana da kyau. Addu'a. Mu ci gaba da addu'a kullum kamar na da. Mu ƙara. Sai haƙuri. A zan yi irin wannan. Haƙuri shi ne magani. Eh.
To ya zan yi? Ai dole in yi kuka. Wannan abin ya dame ni, ya ishe ni. Dan Allah dan Annabi mu san abin da za mu yi. Ni ko da gun mai unguwan ne zan taka in je in same shi in daɗa jaddada masa ya taimaka mana dan Allah a shiga cikin lamarin nan a yi addu'a. Allah ya fito da yaron nan.
Shi kenan.
Ko zan samu hankali na ya kwanta.
Sai haƙuri. Sai haƙuri. Ko shi Sale da ya dawo da mun ji labari ai da mun ji sanyi.
To.
To, shi ma. Allah ya kiyaye.
Zan je wajen mai unguwa.
To je ki. Ya. A'a, ha,
Ƙaddarar rayuwa kenan.
Kai, kai, ku sake shi, ku sake shi, ku bar shi. Ɗan iska kawai. Ɗan Fulani kenan. Wai ka san a kan me kake kuwa a nan?
Na kwa sani.
Ka san a inda kake?
Na sani, akan digar jirgi nake. Na ƙummace jirgi in zo in kwanta a nan wajen ya markaɗe ni da irin wannan azabtar da ni ɗin da kuke yi.
Mahaukaci kawai. Ka gani nan ko? Bayan wuƙan nan ina da bindiga. Ko ba ka sani ba ne? Ɗan Fulani ni mugu ne. Zan iya harbe ka ko in sa wuƙa in kashe ka in zub da jininka. Kuma jirgi ya zo ya buta kanka. Ni ba wani abu ba ne a gurina. Wallahi sai dai ka mutu, ni azalimi ne.
Ai ko ba zan ci gaba da tafiya ba daga nan wajen.
Ai kwa za ka mutu.
Lallai kwa da aljana domaka za ta ji daɗin wannan jini domin a shayar da ita.
Dakata! Ba zan yanka shi ba, sai mun cika alkawari. Yanzu abun tambaya a nan shi ne, daga nan gurin tafiyar awa nawa zami mu je birnin mazaje?
Ai iyakan nan ce, iyakan nan ce marbanmu da garinsu da garin mazaje.
Lallai ya tashi ku tafi yanzu nan, kuma ruwa ba za a baka ba. Ku tashi mu je.
Ƙaddarar rayuwa kenan. Ah, akasi na ƙaddara ke sa zuciya take kama ciwo. Rashin aminci tsakanin ƙaddarar rayuwa kenan. Ƙaddarar rayuwa ce.
Ƙaddarar rayuwa haka ne. Ƙaddarar rayuwa ce. Ta sa na ga abin da ban yi zato ba. Ƙaddarar rayuwa ce. Wayashe mafarki zai zamo gaske. Ƙaddarar rayuwa ce. Abokina ya ci amana ta. Ƙaddarar rayuwa ce. Ƙaddara ce, ƙaddara ce. Ƙaddarar rayuwa ce. Ƙaddarar rayuwa kenan. Ƙaddarar rayuwa kenan.
Tabbas ki sani fa babu abin da tagumi zai haifar miki face ƙaddara da ɓacin rai. Domin ita ƙaddara ba ta taɓa canzawa daga yadda take, komin daren daɗewa sai ta riski mutum a duk inda yake.
Ƙaddarar rayuwa kenan.
Tabbas kaddara ba ta canzawa. Ka shirya ma zuwan taka kaddara domin za ta zo maka a bakin yanayin da ba za ka iya wucewa ba.
Na san a yanzu haka zuciyarki cike take fal da ƙiyayyata, sai dai kuma babu yadda za ki iya da ni. Domin ya zama dole ki bi tsarina ko kuma ki ci gaba da dawwama a cikin wannan halin da yake ciki.
Ƙaddarar rayuwa kenan.
Dan Allah dan Annabi mai unguwa a taimaka mana. Wannan al'amarin ya dame ni. Yarinyar nan kullum kukan safe daban na rana daban, hankali na a tashi, shi yasa nace bari in zo in sanar da kai a shiga cikin al'amarin nan.
Baiwar Allah, kuka ba naki ne ba. Addu'a za ki yi kuma ita ma a yi mata. Shi ma yaro a yi masa, Allah ya bayyana yi. Amma wannan zalunci har ina? A ce haka kawai baka ci ba, baka sha ba, baka taka mutum ka ɓaramar ba. A zo da a kama ka a tafi da kai saboda zalunci.
Amma mai unguwa dole in yi kuka, tashin hankalin safe daban na rana daban, ga yaron nan an neme shi an rasa inda yake, ga yarinyar nan da ciki kullum ta zauna ta yi ta kuka tana sa ni damuwa.
Wannan kuka namu ne da mu da ku. Daga ranar da muka ji cewar wannan abu ya faru zuwa yau, dukkan mu babu wanda hankalinsa yake kwance. Na je dama na samu shi kansa mai riga, na gaya masa, na ce da shi to abin nan bai kamata fa a zira ido ba. Har ma na ba shawara. Kuma ku je a matsayinku na abokanan zaman su ku ba su shawara. Ku tattaro in ba dama ku dawo gari. In kuka dawo gari ko menene ya faru kun ga za a iya kawo muku ɗauki da gaggawa.
Haka ne.
Amma mutum yana jeji kafin a higo a kama ɗauki an da abin da za a yi masa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ye, yanzu ki tayi ki ji.
To,
Za mu yi mata addu'a, abin Allah ya taimaka, za mu sa ya addu'a in Allah ya da kuma ku dage da addu'ar.
to, In Allah ya yarda.
Saboda abin da ta take da yake jikinta ta haihu lafiya, ita ma ya zamto ta zauna cikin lafiya.
To shi.
Shi ne matsalar, ki daina kuka baiwar Allah. In kina kukan ni ma sai ki sa hankali na ya tashi.
Kuka dole in yi kuka. To ya zan yi wannan abu?
Wallahi in kina kukan ni ma sai ki sa hankali na ya tashi. Wannan zalunci har ina?
Ƙaddarar rayuwa kenan.
Kai boka, dakata na ce, ko? Ka ce kafin nan kamun faɗuwar rana za mu isa birnin mazaje, kuma na ga yanzu muka fara shigo Sahara.
Ai mun kusa mu ƙarasa. Muna wuce wancan kwarin da kwazazzaba kwazazzaban nan da ramuka ramukan can. Za mu fara ganin gari. A bura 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 bura.
Boka, kana ji na ko?
Ka shoro mana ko? Kai wani irin jahili ne wai boka? Ka san na fi ka shaiɗanci. Ko? Kai ma ka san tantirin ɗan iska na ne. To. Mu tafi.
Ƙaddarar rayuwa kenan. Ah, akasi na ƙaddara ke sa zuciya take kama ciwo. Rashin aminci tsakanin abokai tamkar gyaɗa ne babu bawo. Wallahi sam ba ni jira, kuma zuciya ba ta haƙura. Mai cin amana fushi na raba a kansa dole wajibi ne. Ƙaddarar rayuwa ce, ƙaddarar rayuwa haka ne. Ƙaddarar rayuwa ce, ta sa na ga abin da ban yi zato ba. Ƙaddarar rayuwa ce, wayashe mafarki zai zamo gaske. Ƙaddarar rayuwa ce, abokina.
Ku tashi mana, ho! Mahaukata kawai. Mu je da Allah. Dan iska, boka.
Ƙaddarar rayuwa. Ƙaddarar rayuwa. Ƙaddarar rayuwa. Ƙaddarar rayuwa.
Kadara, kadara, kadara. Kadara, kadara. Kadara, kadara, kadara. Kadara, kadara.
Ƙaddarar rayuwa.
Kadara.
Ƙaddarar rayuwa. Ƙaddarar rayuwa. Ƙaddarar rayuwa kenan. Ah, akasi na ƙaddara ke sa zuciya take kama ciwo. Rashin aminci tsakanin abokai tamkar gyaɗa ne babu bawo. Wallahi sam ba ni jira, kuma zuciya ba ta haƙura. Mai cin amana fushi na raba a kansa dole wajibi ne. Ƙaddarar rayuwa ce, ƙaddarar rayuwa haka ne. Ƙaddarar rayuwa ce, ta sa na ga abin da ban yi zato ba. Ƙaddarar rayuwa ce, wayashe mafarki zai zamo gaske. Ƙaddarar rayuwa ce, abokina ya ci amana ta. Ƙaddarar rayuwa ce, ƙaddara ce, ƙaddara ce. Ƙaddarar rayuwa ce, ƙaddarar rayuwa kenan. Ƙaddarar rayuwa kenan. Ah, akasi na ƙaddara ke sa zuciya take kama ciwo. Rashin aminci tsakanin abokai tamkar gyaɗa ne babu bawo. Wallahi sam Ba ni jira kuma zuciya ba ta haƙura. Mai cin amana fushi na raba a kansa dole wajibi ne. Ƙaddarar rayuwa ce.